Sugar Mummies kashi na 14. Washe gari, Zimama da Ƙwara Daɗi kusan kwana suka yi ana abu guda, sai dai nishinsu ya farkar da Zuli. Haka za ta ja siririn tsaki ciki-ciki ta juya musu baya, don haka safe ƙarfe wajen 9 Ƙwara Daɗi ya farka. Wanka yayi ya fice bayan ya roƙe su alfarmar zai je ya sauyo kaya ya dawo nan da awa guda. Zimama rungume sa ta yi, ta basa sumba, suka rabu ta wuce toilet ta yi wanka ta sauya kaya. Ta ci break ɗin da Zulu ta sa aka kawo musu. Ta sake mimmiƙewa a gado ta ci gaba da barcinta. Kar ku manta ba ta yi sallah ba fa, ta sake miƙewa a gado. Zulu na ta ɗan hidindiminta kamar babu komai a ranta. Tana ganin ta yi bacci ta je ta ɗauko sigari da laita ta ajiye a gefe. Ta samo kwalbar giya da glass cup ta ajiye beside ɗin Zimama take. In ka shigo za ka rantse da Allah Zimama ta shawo ne tana barci. Tana ji ana taɓa ƙofa ta yi maza ta kunna sigarin tana ta lalaba a hankali ta soka ma Zimama a baki. Hayaƙin sigarin haka yake tashi sama fu. Baya Zulu ta yi da gudu tana rufe baki tana tari. Jan gwarti Zimama ta yi da ƙarfi ta kuwa ja hayaƙin sigara har cikinta. Hangama baki ta yi ta tashi. Ai kuwa wutan taban ya toye mata leɓe, bata san sanda ta fashe da ihu ba. Ƙwara Daɗi kam yana shigowa ya arba da bakin Zimama saƙale da taba. Tana kwance hayaƙi na bulbula. Baya yayi da sauri yana bubbuga gefen hancinsa da hannu saboda ya kora hayaƙi. Zuƙin raɗaɗi ya sa ta mulmulowa a gadon can sai ji kake tik ta rimo ƙasa kamar kayan wanki. Aiko ta ƙarasa buɗe baki ta fasa ihu tana tari. Ƙwaƙwal ƙwaƙwal. Wayyo ƙwara daɗi na, ƙwara daɗi na. Da gudu Zulu ta shigo. Haba Abu, sai da na ce kar ki shawo kika ƙi ji. Shafa leɓenta ta yi da ya kwaile da wutan sigari. Habawa Zulai, banda giba ni ne zaki min sharri saboda kin ga na yi sabon saurayi ɗanyen jini? Kayya, yanzu na gane makircinki. Ka ji ƙwara daɗi shigo. Kafewa yayi a ƙofa. Ni? Ai bana shiri da warin sigari, ke dai ki biyo ni in kin matsu. Da ƙyar ta muskuta, ta dafa gado ta miƙe ta ɗauki siririn bel ta ci kwikwiya a kanta, a dole ta yi rolling. Kai kwandalele ba tudu ribon ya tafi shapeless. Kama hannunsa ta yi suka fito suna tafa suna ɗan hiransu na masoya har gaban kujerun hutawan da ke gefen hotel ɗin inda su Nur suka zauna da Ahmed. Nan suka yada zango aka kawo musu drink a ƙananu can da dogayen straw kamar yara a wajen birthday. Sai ta bakinsa Zimama ta yi da bakin straw ɗin tana masa magana cikin kirsa a dole ga 'yar duniya za a ba mu handsome abu a baki. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Haka ta hangama baki tana masa waƙa. Ta kai yatsanta kan kuncinsa tana jajja masa kumatu kamar mai rarrashin small baby. Shi kuma yana wani kumbura yana ƙaƙƙautar da kai tana dobala masa a baki. Nuratu gajiya ta yi da zaman room ɗin ta fito miƙe ƙafa, ga yunwa na ƙwarzabanta ga ciwon kai, don haka ta yi deciding ta fita miƙe ƙafa ko zai kawar mata da yunwa da ciwon kan. Ta zo daidai seat ɗinsu, karab idon ta ya sauka akan wata balamar mata tana lallaɓa ƙaramin yaro ɗan cikinta. Sosai ranta ya so gane mata wace ce yadda za ta ji daɗin ba da labari. Wa idona zai gani? Inna Abu? Bata san sanda ta kai gabansu ba, sai dai Inna Abu ta ji ta ƙwalla mata kira. Inna Abu ta doka mata kira gami da bugun ƙirji da alamun mamaki. Ta tsorata gaya. Amma ta wani dafa kai ta taɓa baki, ke lafiya? Me kika zo kina min hayaniya a kunne kamar saukar markaɗe? Baby sorry, it sound like thunder ko? Ta waiga tana kallon ƙura daɗi. Tana matso turancin dole. Sarai ta gane Nur kuma ta sha mamakin wayewar Nur, amma sai ta yi mata irin na 'yan bariki. Inna Amu baki gane ni ba, gashi kuma kin faɗa 'yan mata, waye ke? Ni ba suna na Abu ba, suna na Zimama. Hukumullahu la ajaban. Au Zimama, to Zimama kin gane ni? Nuratun ki ko? Ke ban san ki ba. Saki baki, zaki bar nan wajen nan or you want me to call the security and bounce you out of there. Jinjina kai Nuratu ta yi ta juya kawai, mamaki ya kosar da ita sam ta daina jin yunwa. Ahmed sai da ya sauya kaf security gidansu.
Da ma'aikatan gaba ɗaya. List ya ba su na duk wasu member na family and friends ɗinsu. Duk wanda ya zo, in dai ba shi a cikin list ɗin, to kar su ba shi ya shiga, sai in sun yi waya da shi. Tsoron fa ya yi ma Hajiya Karima yawa, amma bayan da za ta iya saboda kunyar Ahmed ɗin ma take ji, dan dai ta san ya san komai da abin da take aikatawa a ɓoye in ba sa nan. Yana zuwa gida bai awa 3 cikakku ba, ya ɗauki Nuratu suka juya Japan. Dole yana buƙatar transfer a da shi Najeriya. Akwai yanda zai kula da mahaifiyarsa sosai. Ƙarfe 11 na safe ya musa a cikin gida, ko ina ba tsari, ga ƙura ya kwanta har wajen kayan electrics ɗin da suke falon. Tabbatuwar tun da suka tafi falon bai ga ko dusting ba, bare arzikin shara da mopping. A falo Nuratu ta zauna ta yi shiru gami da rabka tagumi. To ga dai ta ta dawo gidan a matsayin matan gidan mai cikakken iko, ba 'yar aiki ba. Kicin ya shiga ya haɗo mata tea ya kawo mata falon. Kallonsa ta yi cikin tausayawa, "Me yasa baka bar ni na yi ba? Kuma ni na ce maka ina jin yunwa ne? In ke baki ji, baby na yana ji." Girgiza kai ta yi ta karɓa ta soma sipping a hankali. Gabanta na mata wani irin matsanancin faɗuwa. "My happiness." Kasa amsawa ta yi saboda kunyarta da take ji. Maimaita kiran yayi a can ƙasar makoshinta. A galabaice ta ajiye kwaf ɗin ta kafe sa da ido. "Ina son zan raba muku kwana da Fauza." "A'a dan Allah," ta bashi amsa da sauri. "Wai me yasa?" "Anti ba za ta taɓa yarda da maganar aurenmu ba. Kawai dai na yarda zan ci gaba da zama a matsayin mai aikin ku. In na haihu kuma zan bar mata ɗan ko 'yar." Shiru ya yana mamakin sauƙin kai irin nata. "Baki ganin an shiga haƙƙinki?" Girgiza kai tana ɗan taɓa baki da alamar irin ko a jikinta ɗin nan. "To shikenan, zan yi miki kamar yadda kike so insha Allah." Ya yi da sa magana tana ɗaukar meat pie tana kanga mata a kusa da bakinta. Fuskar ta ɗan annuri kai da ganin alama ta faransa masa rai. Fakaitan idonsa ta ta taɓa baki a ranta ta ce, "Dama abin da kake so ne na faɗa maka, kana tsoron matarka. Ba ka son ta san ka aure ni. Za mu rinka sharing ɗinka ni da ita. To mu je zuwa." Sai yamma sosai Fauza ta dawo, lokacin Ahmad ya fita ya bar Nuratu ta yi bacci, shi kuma ya je nemo mata kayan kwalam. Ita kuma tana ganin ya fita ta miƙe ta kai ta saita gidan, ta goge ko ina, ta feshe lungu da saƙo da turare, sannan ta je ta yo wanka gami da sako a baya mai yalwa. Ta fito living room ɗin gidan da dadduma ta yi sallar la'asar, sannan ta zauna tana bin karatun ƙira'a Sheikh Sudais, tana bi a hankali da Ƙur'ani a gabanta. Fauza tana shigowa compound ɗin ta ji ƙamshi na tashi daidai da iskar gidan ya sauya. Tsafta rahama ce. Da sallar ta ta shigo tana turo ƙofa, Nurat ta ɗago suka yi ido biyu. Washe mata duk haƙoranta ta taho da gudu ta rungume ta. "My Nur, me yasa kika gudu kika bar ni? Kin san ya zan ji kuwa babu ke babu my champ, ya kuke so in yi?" Muryar ta na rawa ya kama yi alamun za ta yi kuka. "Ko ina maki wani mugun laifi ne da ba ku so? Please ki faɗa min in bari." Sosai maganganunta ya kashe ma Nuratu jiki. Tausayinta a take ta ji ya lulluɓe ta. "Muna son ki mana sosai antinmu. I missed you, antina. Please ki yi haƙuri. Guilty question ne yake damuna, abin da na yi shi yasa na gudu, kuma Ahmad ya dada ni." Shafa mata baya ta shiga yi cikin lallami da kulawa. "Tsautsayi ne fa, ba wanda baya wuce kan kowa. Na san ki ke ɗin nutsatsiya ce, kuma yaron ki namu ne, ni na haife sa. Ba wanda zai sani a Naija, I promise." Hawaye ne ya fara bulbulo ma Nuratu na tausayawa Fauza. Ita kuma ita tana nufin taimaka mata kar ta wulaƙanta, amma ita kuma ta haɗa mata da miji, ta haɗa miji da ita. Anya ta yi mata adalci kuwa? A wannan yanayin Ahmad ya riske su. A da ya yi mata tanadin rashin mutunci, duk bala'in da za a yi sai a yi, amma gwiwansa ya yi sanyi ganin yadda suka kule cikin bene begen juna. Girgiza kai yayi. "Allah ka haɗe min kan matana ya Rabbi." Fauza kuwa me ya faru bayan tafiyar su Nuratu? Yana barin gidan ita ma ta fice ta figi motar a firgice sai hospital ɗinsa. Tun a shiganta ta ci karo da Dr. Latif, colleague ɗinta ne, ya san komai akan problem ɗinsu. Yanda ya ga ta wuce ofis zaf zaf ya san ba lafiya ba, haka da sauri ya fi bayanta. Tana shiga tulli da jakanta ta yi akan tebul ɗin da ta ɗaura kanta akan tebul ɗin. Kawai ta rushe da kuka. A haka Latif ya riske ta, don haka jikinsa ya yi sanyi sosai. Jan kujera ya ya zauna, shiru bai ce komai ba.
Ya bar ta tana rasgar kuka. Sarai ta san mutum ya shigo ofis ɗin, amma ta kasa dakatawa da kukan. Sannan ta ɗago kanta bare ta san wane ne. Sun yi zaman shiru kamar na minti 15 kafin ya yi gyaran murya. "Dr. Fauza, take heart please, everything will be alright, okay? Ki yi shiru." Cikin fuska mai majinjinu da hawaye ta ɗago ta kalle sa. "Dakta, ka san raɗaɗin rashin haihuwa kuwa? Dakta, ka san daɗin da nishaɗin da uwa take riskar kanta a cikin in ta yi shining eyes ɗinta a cikin na yaranta? Sorry, lokaci ne." "No doctor, how I wish I could turn back the hand of time. Da ban sha maganin hana ɗaukar ciki ba a baya. Da yanzu na ga yarana suna ce min mommy, ina jin daɗi." Ta ƙara maganar tana dariya kuma hawaye na zubo mata a lokaci guda. Tana misalta ga ta kanta cikin tsakiyar yaranta suna wasanni tare. "Kar ki ɗaga ma kanki hankali da ƙaddarar da ba zai goge ba. Ki tsaya ki fara tunanin future life ɗinku da mijinki." "Haba doctor, kana nufin Fauza will never ever conceive, sannan kake cewa kar in tada hankali na? Ina tunanin rayuwa mai kyau a gaba. Wani peaceful life zan enjoying apart from being with my children? Oh come on, Fauza, please, why this challenge? Mijinki bai matsa kin haihu ba, amma yana son yara. Tun daga shi yau ya gaura mun mari saboda mai aiki na ta yi cikin shege. Ya ce mu riƙe ta, in ta haihu ta ba mu ɗan. To the end the story short, yarinyar ta gudu, shi kuma ya tafi neman ta. Ya bar ni a wannan a nan. Wannan ƙaramin abu ne da ba zai sa hankali na ya tashi ba?" Wani ƙarfar ajiyar zuciya ya ajiye kafin ya lumshe ido ya kalle ta. "Dr. Fauza, ki buɗe min zuciyarki in baki shawara na ƙwarai." Jinjina mashi kai ta yi irin tana biye da shi ɗin nan. "Dakta, duk wata wacce ta rasa haihuwa, ku likitoci ku kuke ba su shawaran su je gidan marayu su yi adopting child. Ke me yasa ba za ki karɓi yarinyar mai aikin ki ba? Bai tunanin ya fi sirri ba sai kin yi cike-ciken fom ba. At least kin san tarbiyyar mai aikin ki. Ba za ki ɗauko yaron da wanda mai bi baban shi gawurtaccen ɗan fashi ba ne. Is that not a great favor to you? Is that not a great favor to you?" Lumshe ido ta yi tana girgiza kai cike da gamsuwa. "Dakta, kana nufin in amshi yaron Nuratu?" "Capital yes ma." A wannan dalilin ya sa Fauza zubar da duk makaman yakinta. Ta yi niyyar zama da Nuratu tsakani da Allah har ta haihu ta ba ta yaron ko yarinyar. Awanni sun ci gaba da rikidewa zuwa satuttuka, satuttuka sun koma watanni. Yanzu cikin Nuratu ya shiga wata na huɗu. Saturday morning, sport field na gidan suka tafi dukkansu. Nuratu sanye da kayan 'yan ƙwallo marasa nauyi, ta saka shi da guntun wando. Dan matsakaicin cikinta ya yi kansa mazauni mai kyau a ƙasan maranta. Shape ɗin breast ɗinta ya fito sosai sakamakon nylon sportswear ɗin da ya lafe a kansu. Kallon hannu suke yi, ƙwallon hannu suke yi. Nurat ta daddage sai ta fi Fauza ci. Don haka tsalle take dakawa tana jefa ƙwallon a raga. Shi kuma Ahmad yana gefe yana jinjarin Nuratu ta hanyar tafi, a dole shi baya son Fauza ta ci ta ɗin nan. Don haka kuwa Nurat ta dinga tsalle tana cika ƙwallon a net. Da bangasar Fauza take nuna ba ta jin daɗin cin da take yi ba. Don haka kawai Nurat ta samu ƙwarin gwiwa, nan kuwa duk ba haka ba ne. Exercise suke sa ta yi da wayo sakamakon kumburin da jikinta ya soma yi a ƙafa na rashin motsa jiki. Gajiya ta yi sosai, ta wartsake ta watse a kan grass carpet ɗin filin ta kwanta. Share-share ta fara yi tana numfashi. A ruɗe Ahmad ya zo ya amsa ƙwallon a hannunta, ya miƙa wa Fauza, ya kama hannunta yana zara gloves ɗin hannun nata. Ya cire mata su, ya amshi bottle water a hannun Fauza yana bata ta sha. Sannan kuwa ya jero mata ya fi 30, sannan ya kamo saman hannunta ya miƙar da ita. "Tashi mu je ko?" Sa hannu ta yi ta dafo bayanta. "Wash wash, akwai ciwo? Sorry, ki ƙarfafa jikinki, mu shiga ciki ki ci abinci, mu za mu zo mu ci gaba." Da gangar ta yi masa magana tana wani guntsa dariya. Harara ta banka ma Fauza. "Shut up. Come on, ya kike mana haka ne bayan kin san doctor ya ce yaron nan ƙatoto ne?
Kina son ta wahala again? Yauwa ya Ahmad, faɗa mata gaskiya. Gaba ɗaya yaron nan ya dawo min cinya. Fashewa da dariya suka yi dukkansu. 5 month ciki ne ake cewa ya dawo cinya kamar wanda za a haife sa gobe. Ɗaki ya shigar da ita, ita kuma Fauza ta yi nata ɗakin da gudu saboda ƙarar wayarta da ta jiyo. Yana kai ta ɗakin ya shiga toilet ya haɗa mata ruwan wanka. "Ki yi wanka, bari in je in dawo." Rike masa hannu ta tana ɗan murzawa a hankali. Ta kasa gane mentality ɗin da ya shige ta na son ƙamshin jikinsa. Kullum daurewa take yi, amma idan ya zo yin mata sallama da daddare, har kuka ta sha yi. Akwai rigarsa kuwa da ya cire ya bar shi a ɗakinta ranar da ya mata fyaɗe. Kullum da shi take kwana a hancinta tana sunsunan ƙamshin, sannan take iya barcin daɗi. Sauke muryar shi yayi sosai. "Menene, Happiness?" Zara hannunta ta yi a hankali saboda bata da amsar da za ta bashi. Sai kawai ta girgiza mata kai, idonta ya ɗan taru da hawaye. "Babu komai, ya Ahmed." "Kina da wanda zaki faɗa wa damuwarki ne bayan ni da antinki?" Girgiza masa kai ta yi. "Oya, faɗa mun." Daga baki ta yi ta fara kama kamun faɗa masa, amma ta kasa. Wai dama dama. Turo ƙofar Fauza ta yi da sauri, ta yi rolling belt a kanta, hannunta da kaki da lab coat. "My champ, I have an emergency a asibiti. I need to be there now." Sam attention ɗinsa baya kanta, ya ƙosa ya ji damuwar Happiness ɗinsa. "Oh, sai kin dawo." Jinjina masa kai ta yi da sauri ta yi gaba. Har ta kullo ƙofar ta sake dawowa. "My chicks," ta kira Nuratu cikin tsokana. A ƙyale Ahmad da wannan shegen shagwaban, bye. Murmushi Nuratu ta yi. "I do, bye." Bata amsa ta ba again. Da sauri ta gangara wajen motar ta fice gidan gaba ɗaya. "Me ke damun ki ma kika ce?" Rufe ido ta yi. "Wallahi babu komai fa. Dama kafa na ne ya min nauyi, ba zan iya miƙewa ba." Kai hannunsa yayi kan kafarta ya soma mulmulawa, yana dan matsa mata, yana mata kamar massage. Masu sauraro ma.